Da jiya sama da 100,000 na mutane suka hallaru a ƙasar Faransa domin nuna goyon baya ga Yahudawa tare da tir da Allah wadda da kyamarsu da ake yi. A tarayyar Najeriya kuma an gudanar da zaɓuɓɓuka na cika gurbi a jihohi na gwamnoni kenan. Sai kuma jamhuriyar Nijar ta halarci zaman taron ƙasashen duniya wanda ke nuna cewa an kawo ƙarshen wariyar da ake nuna mata. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da halin da asibitoci ke ciki a yankin Gaza. Inda rahotanni suka ce a jiya, wato a ranar Lahadi, a ranar Asabar da ta gabata, manyan asibitocin yankin biyu sun dakatar da aiki saboda raguwar wuta, wato saboda ruwan wutar da ake ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa. Ahmad Abba kuma ya haɗa mana rahoto a kai.
Babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniyar Tedros Adhanom Ghebreyesus ne ya yi gargaɗi kan halin da ake ciki na mummunan haɗari ga asibitoci a yankin Zirin Gaza. Yana mai cewa ƙarin marasa lafiya, ciki har da jarirai da bakwaini, na mutuwa. Manyan asibitocin Gaza guda biyu, Al-Shifa da Al-Kudus, duk sun rufe saboda sojojin sarika nokin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan duk wani da suka gani a kusa da asibitin Al-Shifa, inda dubban mutane suka makale a ciki. Ma'aikatar lafiyar Falastinu ta bayyana cewa tun a ranar Asabar janareton asibiti na ƙarshe ya daina aiki saboda rashin man fetur, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar bakwaini uku da kuma wasu majinyata huɗu, kuma wasu jarirai 36 na cikin haɗarin mutuwa. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya uku sun bayyana firgici game da halin da ake ciki a asibitocin, inda suka ce a cikin kwanaki 36 an samu akalla hare-hare 137 kan cibiyoyin kiwon lafiya a yankin Gaza, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane 521 da jikkata wasu 686, ciki har da jami'an kiwon lafiya 16 da suka mutu da kuma jikkatar wasu 38.
Kimanin baƙi 'yan ƙasashen ƙetare da 'yan ƙasashe biyu su 500 da suka hada da Falastina da dama da suka jikkata ne a jiya Lahadi aka kwashe daga Gaza, daga wato Gaza da ke wato da zuwa cikin ƙasar wato Masar domin yi musu magani, kamar yadda bayanai da suka fito daga kan iyakokin ƙasar suka tabbatar. Jaridar Al-Qahira News ta bayyana tsallaka wa da Falasɗinawa bakwai da suka jikkata domin samun magani a ƙasar Masar. Rundunar samar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Labanan ta bayyana cewa wani harbi da ba a tantance daga inda ya fito ba ya yi sanadiyar jikkata ɗaya daga cikin sojojinta a jiya Lahadi, tare da bayyana cewa dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin mummunan yanayi a halin yanzu. Sanarwar rundunar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi wani ƙarin haske ba kan ko harbin ya fito ne daga ɓangaren masayar wutar harbe-harben da ake yi tsakanin ƙungiyar Hezbollah da sojojin Isra'ila tun bayan faruwar harin Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba da ya haifar da mummunan yaƙi a yankin Gaza. Sama da mutane 100,000 ne suka gudanar da zanga-zangar adawa da kyamar Yahudawa a birnin Paris da na ƙasar Faransa a jiya Lahadi kenan. Wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Faransa na ƙara tsananta nuna kyama ga Yahudawa ne, musamman a wannan lokaci da Isra'ila ke ci gaba da kashe Falastinawa a Gaza da sunan yaƙi da ta'addanci. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Tun a ranar Asabar shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai bi sawun masu zanga-zangar adawa da kyamar Yahudawa ba, amma zai yi hakan ne kawai a cikin zuciyarsa ba tare da ya yi wani tattaki ba. Kakakin majalisar dokokin ƙasar Yael Braun Pivet da takwaran sanar da dattijai Gerard Larcher suka yi kira a ranar Talata don a fito zanga-zangar adawa da karuwar kyamar Yahudawan. Sai dai jagorar masu tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen ta ce tana shirin halartar gangamin wanda ya haifar da cece kuce daga jam'iyyun siyasa a daidai lokacin da matsalar kyamar Yahudawa ke neman zama ruwan dare a sassan Faransa. Ministan harkokin cikin gidan Faransa Gerald Darmanin ya ce fiye da 'yan sanda da jandarmomi 3,000 ne za a girke a babban birnin ƙasar don tabbatar da tsaro a gagarumin tattakin.
A gaida Nasiru Sani. A Najeriya, ranar Asabar da ta gabata ne aka gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Imo, Kogi da kuma Bayelsa, wanda hukumar zaɓe ta ce wato ɗan takarar jam'iyyar APC ne lashe na jihar Imo, A yayin da har zuwa wannan cikin daren jiya kenan ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a sauran jihohin guda biyu. Zulaiha Lawal, ɗaya daga cikin 'yan kallo wato da ta zuba ido kan wannan zaɓen a ƙarƙashin ƙungiyar Connective Development, ta ce an gudanar da zaɓen a cikin tsanaki da kwanciyar hankali.
Mun yi sa ido kuma mun bibiyar zaɓen da aka yi. Kuma rahotannin da muka samu na nuna cewa gaskiya an samu ci gaba a kan zaɓen da aka yi bana. Na farko, idan aka duba, mun fuskanci ma'aikatan hukumar gudanar da zaɓe da kuma kayan aiki sun kai rumbunan zaɓe da wuri, sun gudanar da ayyukansu yadda akan tsari. Idan kuma aka zo fannin tsaro, gaskiya an samu tsaro sosai. So wa'annan ne abubuwan da muka ga an samu ci gaba a kai. Amma ka san ba yadda za a yi irin abu kamar haka da ba za a samu wani cikas a wasu wurare. Misali, a jihar Kogi, inda aka samu inda ake zargi, kuma irin wannan ci gabar da aka samu, kuma muna son mutanen al'umma da kuma hukumar INEC da gwamnati su ci gaba da irin wa'annan ayyukan.
Zulaiha Lawal ta ƙungiyar Connective Development a tarayyar Najeriya. Shahararre kuma gwarzo a fagen wasannin kwaikwayo a Najeriya, Usman Baba Patigi da aka fi san da suna Saman Jamajan Fama, ya rasu a jiya Ladi yana ɗan shekaru 84 a duniya, kamar yadda wata sanarwa daga iyalansa ta tabbatar. Samanja, wanda ya taɓa yin aikin soja tun lokacin yaƙin basasar tarayyar Najeriya, kasance ɗan wasan kwaikwayo mafi ɗaukar hankalin jama'a, musamman a yankin arewacin ƙasar. Firaministan jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine a karo na farko ya wakilci ƙasar a taron haɗin gwiwar Saudiya da ƙasashen Afirka da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata a birnin Riyadh, inda ya rattaba hannu kan wato rattaba hannu da ƙasar ta Saudiya kan yarjejeniyar haɗaka ko haɓaka ilimi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cewar Abdu Ɗannaito, wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar ne, wato gayyarta ta jamhuriyar Nijar domin halartar wannan taron wani saƙo ne da ke tabbatar da cewa ba wai duk duniya ce ke kyamar juyin mulkin na jamhuriyar Nijar ba.
Wasu ƙasashe na duniya, lokacin da aka ce an yi juyin mulki Nijar, gaba ɗayan sai suka ce ai ba su yarda da wannan juyin mulki, kuma sun samu takunkumi, har ma suka ce ba su san wata gwamnati ba sai ta Bazoum. Ƙasar Nijar ta je Saudiya, kuma da zuwanta kenan aka rattaba hannu bisa wasu yarjejeniyoyi da dama waɗanda za su samu ci gaba. To waɗannan irin abubuwa kamar yana nihin cewa waɗannan wanda suka ce sun maida mu saniyar ware, to su suka zama saniyar ware, saboda ko matsuwa ce sun yi 'yan Nijar matsuwa kenan. Tun yanzu su san inda alƙibla ta musu, komo su nemi shiri daga ƙasar Nijar don komi ya tafi daidai, tun da daman irin wannan abin ana yin shi, to amma aka yi shi ba a taɓa jima ba kamar wannan karan da aka jima har wajen fiye da wata 3.5. Kuma mu sai mu ce 'yan Nijar muna murna, muna hamdala da wasu ƙasashe manya suka fara yarda da mu, kuma insha Allah mun san da duk bajan ba daɗe sai an koma bisa hanyar gaskiya.
Abdu Dan Naito. Ƙungiyar Tarayyar Turai da fitar da wani rahoto da ta fitar ta bayyana matuƙar damuwa dangane da ke wato kimanin mutane 1,000 da aka kashe a ƙasar Sudan, musamman a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa. Usman Tino ya haɗa mana rahoto.
Shugaban Tarayyar Turai ta ce wannan ta'addanci na baya-bayan nan na da alama da wani ɓangare ne na yaƙin kabilanci da RSF ta gudanar da nufin kawar da al'umman Masalit da ba Larabawa ba daga yammacin Darfur. Tun daga watan Afrilu, dakarun da ke biyayya ga babban hafsan sojan ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ke yaƙi da ƙungiyar RSF ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakinsa Muhammad Hamdan Dagalo. Sanarwar ta AU ta ce akwai rahotannin shaidun gani da ido da ke nuna cewa an kashe fiye da mutane 1,000 na al'umman Masalit da Ardamta da ke yammacin Darfur a cikin kwanaki 2.
Ƙasar Saudiya ta ce ta rattaba hannu da tarayyar Najeriya kan kulla wata yarjejeniya da za ta ba ta damar farfado da matatun man fetur na tarayyar Najeriya. Dangane da wato zan iya cewa ƙasar Saudiya ta ce za ta zuba jari kenan a matatun man fetur Najeriya. Akan haka ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Injiniya Kailani Muhammad, ga kuma yadda zan tawo su kasance.
Injiniya Kelani Muhammad, ya kaji da wannan yarjejeniya ta zuba jari da Saudiya za ta yi a matatun Najeriya?
Wallahi da na ji wannan bayani.
Na ji daɗi kamar in zuba ruwa a ƙasa in sha. Yanzu wayannan refineries ɗinmu da wasu wanda ba su da kishin ƙasa suke cewa a sayas, muka ce a'a, refineries ɗin nan za su yi aiki shekaru 100, sun yi aiki shekaru 40 yau ko da wasu 'yan kai. Wannan abu da shugaba Ahmad Tinubu ya yi, sai dai mu ce Allah saka mashi da alheri. Mun ga Aramco kamfani na Saudi Arabia suna da wasu sabon technology, wato sabon hanyoyi na fasaha na duba ma wanda ma na tace mai, na duba duk inda pipeline suke, ko da wani zai taba ne za a gani. Yadda na ga control room nasu, don na ganin duk duniya in dai maganan refineries ne ko wajen haƙo mai, ban taɓa ganin irin wannan control room ba da komi da mutum yake yi a cikin plant ne, a inda ake haƙo mai ne, a wajen refineries da ake aiki ne, yana nan bayyane, za ka dinga gani ta hoto kuma za ka dinga ji ta na'ura. Kuma akwai na'urori waɗanda suke rubuta abubuwan duk da yake faruwa a cikin inda ake activities ɗin nan. To saboda haka mun gode ma shi Ahmed Tinubu da kuma tawagan da ya kai da ministocin da su Mele Kyari ɗin da aka haɗa kai don a ga Najeriya ta ci gaba ta maganar tace mai da kuma kiyaye da sa ido a pipelines namu.
To bayan matatun, Saudiya ta yi kuma alkawarin za ta baiwa Najeriya kuɗaɗen dala domin shawo kan matsalolin karancinsa, abin da ya kai ga faduwar darajar naira.
Yanzu ka ga in na ji shi shugaba Tinubu ya yi bayanai, ya ji daɗin yau da za su zo su sa jari a Najeriya, da kuma yadda gwamnatin Saudi shi Muhammadu Salma ya yi alkawalin za a ba CBN namu dollars don naira ta farfado ta yi ƙarfi ta zo ta yi kunnen doki da dola. Kaga wannan abu abinda wancan gwamnatin ɗin da ta tafi ta kasa kenan. Yanzu mutumin nan ya je India ya samo waɗanda za su zo su sa jari a Najeriya. Ga shi nan kuma yau an tafi Saudi an samu dahir, ba wai za a je a yi ta surutai ba ne, a ji a dawo a sha ti ba a yi komi ba. Wannan ya riga ya tabbata, kuma muna kyauta zaton 'yan Najeriya su yi haƙuri, za a zo ana tacin wannan kuma zan gaba za ta zo ta yi sauƙi, komi zai tafi daidai a Najeriya.
Ta wace hanya wannan zuba jari zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya?
To hanyoyin shine yanzu kagan aka fara tace mai a Najeriya. Yanda muke shigo da mai, muke zuwa muna ɗaukan dollars ana saya, yanzu kaga wannan zai ragu sosai, ba maganan shigo da mai, in ma za a shigo zai zama ɗan kalilan. Sannan komi za a yi shi ne a cikin gida, zai ƙara ma naira mu daraja, ko wajen haƙo man ma kamar yadda muke so nan gaba a dinga amfani da naira don naira ta farfaɗo sosai. Kaga zai ƙara bunƙasa ƙarfin tattalin arzikin ƙasarmu.
Injiniya Kelani Muhammad, mun gode sosai.
A gaida Injiniya Kailani.
Na gode ƙwarai.
To madalla, yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba.
Wasan ƙwallon dawaki na polo na cikin wasannin da suka daɗe a duniya ana bugawa. Kofin Jojiya na ɗaya daga cikin kofunan da suka sha fiye da shekaru 100 ana gumurzun lashe shi a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Wasan ƙarshe na cin kofin da aka buga a dandalin wasa na tunawa da Murtala Muhammad da ke cikin garin Kaduna. An fafata ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon dawaki ta Kangimi Resort da kuma Al-Amin. Wasan da ya ɗauki ɗumi daga farko ganin cewar kowane ɓangare na da gogaggun 'yan wasa daga ciki da kuma wajen Najeriya, kafin daga bisani Kangimi ta samu nasara. Ƙungiyar ta Kangimi ta samu nasarar lashe gasar ne da ci 13-7 a zagaye shida da aka fafata. Yusuf Garba na ɗaya daga cikin 'yan wasan Kangimi kuma jagora a tafiyar, ya nuna jin daɗinsa dangane da nasarar da suka samu.
Muna godiya ma Allah ga MD namu, patron namu Adamu Atta. Don ya ba mu ƙarfin mu yi kowa abin da muke so. Ya ba mu dawaki, ya yi mana komai, ya goya mana baya. Ba abin da za mu iya mishi sai wannan.
Me kake gani ya ba ku nasara?
A dawaki kuma da organization dai, ga 'yan wasa, ga komai da komai kuma inda dai ya kamata.
'Yan wasan da kuka yi wasa da su, ko za mu iya sanin darajar su a wasan polo a duniya?
Eh, suna da daraja sosai, Muhammad, da yawansu. Ai sun daɗe suna zuwa. Yawancinsu mun yi wasa da wasu ma cikinsu da daɗewa, so ba wai sababbin wasa ba ne.
Amma me kake gani ya kamata a yi a ƙara inganta harkar wasan polo a Najeriya gaba ɗaya?
An dai aka haɗa kai, kowa ya zo aka sa kai aka yi aiki gaba ɗaya, to. Amma ba haka ba, kamar mu da muke a haɗe da kanmu na haɗe, to kullum dai mun fitan Allah ya da za mu ta nasara.
Mahukunta wannan gasa sun tabbatar da cewar duk nahiyar Afirka babu wani kofi da ya kai kofin Georgia daraja. Don hakan ne suka ji daɗin yadda aka kammala wasan lami.